Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 47. Bakin gado ya zaunar da ita ya janyo kujera irin ta aiki a gaban wani tebur gabanta ya zauna shi ma. Har abinci kike iya ci tun ɗazu ba ki ganni ba amma ko a jikinki. Allah sarki Jiƙamshi na. Kalli ka gani, kaɗan na ci saboda na rasa inda ka tsaya. Ga shi babu waya a hannuna. Murmushi ya yi mata yana ƙara gode wa Allah, wai Asma'unsa ciki gare ta. Yanzu dai ki bani abincin nan yunwa nake ji. Amma gaskiya ba zan yarda ki rinƙa ba wa bebi na tuwo ba. Ta ɗan sha kunu cikin wasa. Sai na faɗa wa Hajiya, kuma ka tashi ka tafi gida kada dare ya ƙara yi. Wani kallo ya yi mata mai nuni da zancenta wasa ne, babu inda za ni. Ke yanzu sai ki kwana a nan ba tare da ni ba? Ta girgiza kai. Da Hajiya ta ce kayan sati sai da zuciyata ta yi tsalle, amma na murna. Za ki yi bayani ne, ni dai ba ni abinci na ci. Da hannun ta rinƙa ba shi ita ma tana ci. Sun yi kusan minti 15 saboda cin tuwon ma wani sabon salo ake masa. Idan ta ba shi sai ya lashe mata yatsu ko ya cije ta. Ta yi ihunta a hankali ta ce za ta rama sannan su ci gaba. Bayan sun gama ta wanke hannu a banɗakin da ke cikin ɗakin. Shi ma ya zo suna kuskure baki, don brush ɗinta yana cikin jaka. Ya riƙe fuskarta da hannuwansa yana shirin kissing ɗinta, suka ji kamar muryar Hajiya. Nan da nan Asma'u ta ruɗe ta rasa yacce za ta yi. Shi ma uban gayyar yau dai ya rasa abin yi, don kuwa duk abinsa Hajiyarsa yana jin kunyarta. Idon Asma'u har da hawaye da ta ji Hajiya tana tambayar Bilkisu ina ta shiga daga cikin kwarido ɗin. Taku kaɗan za su ƙara su iso ɗakin. Duka ta kai wa Kwal Ishaq a ƙirji. Duk laifinka ne da ka jawo ni ɗakin nan. Yanzu da wane ido zan fita don Allah? Kin ji ki da wani zance. Ba fa ɗauko ki na yi ba, da ƙafarki kika taho ke daɗi miji. Ai da sai ki faɗa min ba daɗewa za ta yi a ɗakin ba. Yanzu laifina kake gani? Ba a gabanka ta ce mana sallah za ta yi ba? Sosai ta gama ruɗewa. Kwal Ishaq ma dai ya rasa mafita don bai san yacce zai yi ba idan Hajiya ta buɗe ƙofar ɗakin nan. Ganin sun yi tsuru ga Bilkisu tana ta kiranta ya sa ta sadaƙar kawai. Gara ta fita da ta yi ta zama tana tsoron su buɗe a yi zaton wani abun ma suke yi. Buɗe baki ta yi ta ce, Haji! Ya maza ya toshe bakin da hannunsa yana magana a daidai kunnenta. Duk ya riƙe ta saboda tana ƙoƙarin ƙwacewa. Tona mana asiri za ki yi kuma? Ta soma cizon hannunsa yana rintsa ido. Yau ba na wasan da ta saba ba ne, da gaske mai zafi take masa. Matar Jiƙamshi zan rama, kuma kada ma ki yi tunanin zan haƙura idan kika fara wannan hawayen ƙaryar. Tana ji ya sake ta bayan takun su Hajiya ya bar wurin. Ya soma tsokanar ta. Kunyar ƙarya ma kike yi. Kin gama saita baki za ki yi kissing Jiƙamshinki shi ne daga jin muryar Hajiya kika wani ruɗe, bayan kin fi kowa sanin a gidanta kike. Duk yadda suke da shi har yanzu wani abin idan ya yi ko ya faɗa sai ta ji kunya. Ta rufe idonta ta yi hanyar ƙofa ba tare da ta amsa masa maganarsa ta farko ba ta ce, sai da safe. Ai kuwa ya riƙo ta yana ba ta haƙuri kada ta fita yanzu. Bayan ɗan lokaci kaɗan ya fita wai zai duba mata idan Hajiya ta kwanta, sai ta je ta kwanta kawai ita ma. Jin sa kawai take amma da wane ido za ta kalli Hajiyan da safe? Shigarsa falon ke da wuya ta fito ya sunkuyar da kansa ƙasa. Yi ta kamar ba ta gane me yake ba. Ta ce, ka je ɗakina ka ɗauko jakar Asma'u ka kai mata, ko akwai abin da take buƙata. Kuma ka rufe gidan sai da safe. Daga nan ta juya ta koma ciki. Ya fi minti 3 a tsaye sai da ta sake kiransa tana cewa za ta rufe ƙofar ɗakinta idan bai zo ya ɗauka ba. Ya shiga kamar salihin gaske ya ɗauko ya fita. Hajiya ta yi murmushi kawai. Yaran zamani sai addu'a, ba sa kunyar idon manya idan suna son juna. Asma'u na kai kawo a tsakar ɗakin ya shigo da jaka yana murmushi. Bai zata Hajiya za ta yi saurin barinsa da Asma'u ba. Amma dama niyyarsa ya kwana a gidan don nasa kayan na mota. Idan ta ga ya ƙi tafiya ya san za ta bar su su koma nasu gidan. Buƙatar ki ta biya, Hajiya ta ce ki kwana a nan. Ta zaro ido, da gaske? Jiƙamshi na ka gama da ni, daga yau ba zan ƙara fita daga ɗakin nan ba. Ranar da zan tafi ma sai Hajiya ba ta nan zan fito. Ya soma dariya. Ke dai kin ji daɗi kawai, bari na je na ɗauko nawa kayan dama da shirina na zo. Ki kunna mana hita sai mu yi wanka duk zafi ya ishe ni. Harara ta wurga masa ya fice yana mata dariya. Da ya dawo duk suka yi wanka ta haye wata doguwar kujera da yake kwanciya ya huta da. Ya ce ta dawo gadon ta noƙe kafaɗa.
Da kunya fa, Hajiya na gidan nan na kwanta kusa da kai. Tasowa ya yi daga gadon ya dawo ya hau kujerar ya matse ta a ƙarshe don ta yi musu kaɗan. Cikinta ya shafa yana lumshe idanu. Duk yacce kike so haka za a yi. Iyaka dai gobe mu ce ba kwanan gado muka yi ba na kujera ne. Hannu ta kai za ta ture shi. Kai, wannan mutumin ɗan iska ne. Kai, Allah ya sa mu dace. Kai. Hannu ta kai za ta ture shi ya sure ta gaba ɗaya sai kan gadon yana faɗa mata irin yadda ya yi kewarta. Washegari da ƙyar ta iya tashi ta shirya cikin wani riga da zani na atamfa. Jiƙamshi yana maƙale da ita a ɗakin kamar za ta gudu. Motsi kaɗan sai ya hau shafa mata ciki. Ita kuwa idonta na kan agogo tana tunanin fita daga ɗakin su gamu da Hajiya. Kai hatta Bilkisu ma kunyarta take ji. Ganin duk ta damu ya sa ya je ya duba Hajiya tana ɗaki ya faɗa wa Asma'u. Da sauri ta fita ta je falo ta zauna, dama ba ta so kowa ya ga fitowarta daga ɗakinsa. Da Hajiya ta fito kana kallon Asma'u ta kula da bala'in kunyar da ke tattare da ita. Shi ma ya fito lokacin banda murmushi da kallo da yake bin Asma'u da shi babu abin da yake. Sun yi breakfast Asma'u duk a takure, gaban surukar da ta gama ganin rashin kunyarsu. Hajiya ta ce, idan kun gama sai ku tafi gida saboda Safina ko? Zan sa a nemo miki mai taya ki aiki, idan ba a samu ba sai Bilkisu ta dawo nan wurinku saboda ta taimaka miki. Suka yi shiru kawunansu a ƙasa. Zancen su tafi gidan ne ya sa suka ji kunya. Wato ta ga abin nasu ba mai ƙarewa ba ne, gara su koma gidansu. Zancen Bilkisu kuwa cewa ya gara a samu mai aikin saboda ba ya son a bar Hajiya ita kaɗai. Bilkisun ce kawai a gabanta yanzu. Suna sallar azahar suka fito Hajiya ta zuba mata abinci. Wai ya ishe su har dare kada ta yi girki. Sai godiya take da yi wa wannan dattijuwa addu'a da fatan alkhairi. Yaushe za ta manta da ranar da suka fara haɗuwa wanda tun lokacin Hajiya Lubabatu take kyautata mata, ga shi ba ta ƙyamaci aurenta da ɗanta ba. Ta yi tunanin gida za su wuce sai ta ga ya yi hanyar Hotoro. Daɗi kuwa ya kama ta sai murna za ta ga Umma. Lokacin da ya daina mata magana tana ta kewar mahaifiyarta amma ta kasa faɗa masa za ta gida. Ya lura da murnarta har ya tsokane ta ko a nan ma za su kwana ne su sake yi wa Baby ƙani ko ƙanwa. Murmushi ta yi. Jiƙamshi ba shi da dama. Umma da Hajjo sun yi murna da zuwansu sosai. Sai da Umma ta lura da ramarta, to a gaban idon suruki sai ta kasa tambayar ta mai yake damunta. Tsoronta kada ya zamana gori ake mata ta sa abin a rai. Don kuwa bayan sun dawo daga Yankari sun je Jiƙamshi inda wasu cikin 'yan uwansa mata suka faɗa mata magana son ransu. Sun ji amma amsa kuwa daidai da su daga bakin Jiƙamshin Asma'u. Ranar ta sha kuka sosai, da kansa ya kira Umma ya ce ta taya shi rarrashinta. Ido irin na manya Hajjo ta ce, ya na ga kina wani ƙyalli ne Asma'u, ga 'yar rama kin yi. Na san dai kina tare da wannan sojan ba kewar mu kike ba. Kwal Ishaq da Umma suka yi murmushi, ita kuma Asma'u ta faɗa kan Hajjo tana dariya. Tana faɗawa ya tashi da sauri don ya manta Umma na wurin ya ce, wane irin ganganci ne haka, don Allah ki yi hankali da jikinki. Kunya ta kama ta da su Umma suka koma kallon ta. Hajjo ta ce, Ishaqa ko dai abin da nake zargi ne, na ƙi faɗa ne dai, ko ba hakan ba ne na tayar muku da hankali. Asma'u ta tashi ta fita daga ɗakin da gudu. Umma ma kunyar ta ji sai ka ce wata 'yar fari ta tashi ta bar ɗakin. Hajjo ta ce, alhamdulillahi, ka ga ikon Allah. Allah ya ƙara haɗa kanku ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahassada. Idonta fal hawaye yana cewa amin tana addu'a. A ɗakin Umma Asma'u ji ta yi Umman ta shigo ta rungume ta. Hawayen farin ciki take ita ma, alhamdulillahi ala kulli halin. Kin ga yadda Allah ya dubi zukatanku da taimakon da kuka yi niyyar yi wa juna, ya ba ku abin da zai ƙara inganta zamanku. Amma dama ba cewa aka yi ba zai taɓa haihuwa ba. Asma'u tana nata hawayen ta labarta wa Umma bayanin da ya ce likita ya yi masa, ba tare da ta faɗi matsalar da suka fuskanta ba a dalilin cikin. Ta sha addu'a a bakin Ummanta, sannan ta ce duk abin da take so ta faɗa mata dole ne su taya Kwal Ishaq tattalin abin da ya fi so a rayuwarsa. A nan suka yi sallar la'asar sannan suka wuce gida. Kulawa kam Asma'u tana gani a wurin Jiƙamshinta sai godiyar Allah. Tana zaune a ɗakin da suke girki duk hayaƙi ya buɗe ta, ta ji sallama. Mai sallamar ya yi tayi ta tashi rai a ɓace.
Ga baƙin cikin itacen ya ƙi kamawa ga takaicin lokacin girkin na ƙurewa. Yanzu fitsararriyar yarinyar nan za ta so ta saka ta a gaba da rashin kunya. Fuska a ɗaure ta buɗe ƙaramin gate ɗin tana kallon mutanen su biyu. Don jaraba ku yi ta sallama kamar kuna bin mutane bashi, me kuke nema? Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, ina Giɗaɗo? Tana ta harare-harare ta ce, kana magana da Zinari ne uwar Giɗaɗo. Ɗayan ya ba ta wata takarda, ga shi daga Hajiya Zulaiha, lallai ku tashi daga gidan nan nan da sati 2, ko a haɗa ku da hukuma. Zinari ta soma raba ido. Abin da ake gudu ya faru. Idan suka tashi ina za su je? Yacce ta tsani rayuwar ƙauyensu, ta ɗauko silon ɗanta ta gudo yanzu ana neman a mayar da ita duk tsawon shekarun nan. Sakin fuska ta yi har da murmushi. Ku daina ambaton Hajiya Zulaiha, na san ba za ta kore mu ba. Wasu ne dai suke neman shiga tsakaninmu. Hala ba ku da labari Giɗaɗo mijinta ne har yau. Ai ba rabuwa suka yi ba, saɓani ne irin na masoya. Wanda ya ba ta takardar ya ce, kin ga ki ba shi saƙon nan. Lallai ne ya aiko mata da takardarta kuma ku bar gidan nan idan ba haka ba za ku ji sammaci daga kotu. Zinari na kallo suka tafi. Ta ce shegu masu ƙara wa wuta fetur. Ciki ta koma ta tarar da amarya tsaye a wurin girkin tana ta wani jijjiga jiki tana ɓata rai. Zinaru ta shigo ta ɗan rakuɓe a gefen bango. Amarya ta ce yanzu ko wutar ba ki haɗa ba bare ki dama man kunun. Idan cikin nan ya zube kwaron kwatsa dubu sai na faɗa wa Baba ya karɓe shagon da ya ba wa Giɗaɗo. Ku haka kuke rayuwa ne shi malalaci ke kuma sai dai a ci banza. An jima kaɗan za ni gida, ni na gaji da wannan auren miji babu abin da ya iya sai bacci da shaye-shaye. Gaban Zinari ya faɗi. Yanzu ɗan shagon da baban amarya ya ba su Giɗaɗo ke kasa gwanjo a kasuwa idan ya ga damar fita. Idan suka rasa shi ai tasu ta ƙare. Tun yaushe suka cinye jarin kayan miyarta shi ya sa ba ta fita sai aikin amarya da ɗan cikinta. Tana dogon tunanin sai ga baban amarya. Dama da wuya ya yi kwana 3 bai zo ba. Ita kaɗai ce 'yarsa yake ji da ita kamar rai. Zinaru ta yi wuƙi-wuƙi don ba shi da mutunci ko kaɗan. Ko sallamarsa ba ta gama amsawa ba ya banko kai cikin gidan. Don abin kunya har da kai gwiwa ƙasa tana gaishe shi saboda ta girme shi. Ya amsa yana shan ƙamshi. Ina shi yaron nan yake? Yau kwana 2 bai buɗe shago ba, idan ba ya so ne sai na ba wa wani ko na bayar haya. Amarya ta kwaɓa fuska. Dama yaushe zai zo Baba, ba shi da aiki fa sai shaye-shaye, tun jiya bai san inda kansa yake ba, ga amai ya kwara a ɗakin. Babanta ya dafa ƙirji, in ce ko ba ke kike gyara wurin ba idan ya yi amai? Ta yi ƙwalƙwal da ido, waye zai gyara idan ban yi ba? Yanzu ma itace nake so ya siyo min wani saboda wannan ya yi danshi. Yau da marmarin kunu na tashi, kuma ya ƙi fitowa. Zinaru sai buɗe baki take amma ta ma kasa magana don mamakin ƙaryar da amaryar ke gillawa. Ran Garbebe ya ɓaci sosai. Yacce yake son 'yarsa shi ya sa tana cewa Giɗaɗo take so ya amince. Yanzu ga ciki burinsa ta haihu ya samu jika. Ya dalla wa Zinari harara sannan ya fara ƙwala wa Giɗaɗo kira, mutumin banza. Haka ya fito daga shi sai wani koɗaɗɗen wando duk jirwaye. Garbebe ya ce na gaji da wannan rashin kirkin naku. Ka je ka kwashe gwanjonka daga shagona, ke kuma Zinaru idan jikan ne ba ki so ki faɗa ba sai kun yi mata horon yunwa ba. Daga yau ba za ta ƙara aikin amai ba don ba baiwarku ba ce. Giɗaɗo ya ce uwar tawa kake faɗa wa magana haka? Zinaru ta kwaɓe shi cikin harshen Fulatanci. Ƙyale ni da su ka koma ɗaki. Takarda aka kawo daga wurin uwar yaranka na san ba za su yarda ta kuma zama da kai ba. Amma na samu dillali zan biya shi ya taimaka mu sayar da gidan nan ko babu takardu. Ita kuma wannan kazar matsiyatan ka bari mu karɓi kuɗin gidan sai ka sake ta ita ma su ƙarata ita da uban nata. Har yanzu da kyawunka Giɗaɗo, ba za mu rasa 'yar masu kuɗin da za ka iya aura ba. Shiru Giɗaɗo ya yi da ya ji zancen saki tsakaninsa da Zulaiha. Yara har shida tsakaninsu dole ya ji yana son ta duk irin halinsa kuwa. Garbebe ya ja hannun amarya suka yi wajen ƙofar gida ya ce, shegun nan ba su san mu Fulani ba ne hala. Amarya ta ce ba sa yin yaren a gidan shi ya sa ba na yi musu, ba su san na iya ba. Garbebe ya taɓa hannuwa karan bana shi ke maganin zomon bana. Ƙyale ni da su ki koma amma ki fara shiri, gaskiya aurenku ya ƙare. Ya ma kika ce sunan baban matarsa ta fari? Amarya ta faɗa masa ya kwashi ƙafa sai gidan su Zulaiha. Ƙasim da Ma'u ke hira a ɓangaren da ake ajiye motoci tana cewa ya shigo ciki ya ci abinci saboda ya kwaso hanya. Innarsu ce ta ce ta kira shi ma amma ya ƙi amincewa wai gara ta kawo masa a nan. Kai har ka fi ni kunya ma. Ƙasim ya ce haka kike gani ko? Nan da wata 3 ne za ki gane waye Ƙasim. Ma'u ta yi dariya. Har ka sa mana ranar ne?
Nan da sati 2 za a kawo kuɗi da sa rana. Ni dai na ce wata 2 za a saka, daga nan sai ki fara shirin komawa Zamfara. Ta yi murmushi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Hayaniya suka ji daga bakin gate, ƙarshe dai mai gadi ya zo ya faɗa mata wani ke neman Alhaji. Ta ce ba ya nan, bari ta je ta gani.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.